Saura kwana 3 ɗaura aure, uwar gida ta kashe budurwar mijinta a Kano. 'Yan sandan jihar Kano sun cafke wata mata mai shekara 20 da laifin kisan budurwar mijinta. Suwaiba ta kashe Aisha ana saura kwana 3 ɗaurin aurenta da mijinta Malam Shehu. Suwaiba ta sanar da yadda ta ja Aisha wani kango sannan ta caka mata wuƙa a ƙirji, wuya da jiki. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wata matar aure mai shekara 20 mai suna Suwaiba Sha'ibu akan zarginta da sokawa wata Aisha Kabir wuƙa ana sauran kwanaki kaɗan aurenta. An gano cewa Aisha ce wacce Malam Shehu Alhaji Ali, mijin wacce ake zargi, zai aura a ranar 9 ga watan Janairu a ƙauyen Gimawa, ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano, Daily Trust ta wallafa. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wadda ya tabbatar da aukuwar lamarin a ranar Talata, ya ce an nema amaryar an rasa, amma daga baya sai aka ga gawarta a wani kango. A ranar 2 ga watan Janairu ne wurin ƙarfe 10:30 na safe mun samu labarin ganin gawar Aisha Kabir daga ƙauyen Gimawa a wani kango. Mai ƙorafi ya ce ana zargin an soka mata wuƙa ne a wuya. Mun ziyarci wurin inda aka ɗauka gawar zuwa babban asibitin Tudun Wada wadda likitan ya duba. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani ya buƙaci jami'an tsaro su nemo waɗanda suka yi wannan aika-aikar. A wannan hali ne aka damƙo Suwaiba Sha'ibu mai shekara 20. Bincike ya nuna cewa mijinta ya kashe shekara 6 suna soyayya da budurwan kuma za su yi aure. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.